Sabr azimin. ولذلك الإنسان في خسارة إذا لم يصبر. واصبروا بارك الله فيكم، واصبر كما صبر أولي العزم من الرسل. ‘Yan uwa masu girma, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wadda cikin ni'imominsa akan mu saukar da Alƙur'ani mai girma wannan al'umma mai girma. Daga cikin wannan Alƙur'ani mai surori 114 akwai Suratul Asr, wadda muka dinga bibiya hudubobi daban-daban har aka kawo yau, wadda yau ce ƙarshe na huduba a cikin wannan sura, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce ɗan adam yana cikin hasara. Duk ɗan adam yana cikin hasara sai waɗanda suke da waɗannan siffofin, siffan imani da aiki na ƙwarai da wasishi da gaskiya, sa'an nan da wasishi da haƙuri, wadda muka tattauna a yanzu. Haƙuri ya zama dole ga musulmi, domin ba ka samun wato cikakken rayuwa da nasaranta sai ka haƙuri a duniya. Hakanan lahira, ba mai samun lahira sai wadda ya haƙuri. Shi sa Annabi Muhammad salsan ya zanto mafi haƙurin ɗan adam gabaki ɗaya, ba taɓa yin mai haƙuri kamar sa ba. Idan ka banka ɗau rayuwarsa gaba ɗaya ka tono, sai ka samu gabaki ɗaya haƙuri ne. A waje haƙuri ne, a cikin gida haƙuri, da jama'a haƙuri, da abin da Allah ya ƙaddara masa duka gabaki ɗaya haƙuri ne kawai. Shi sa malamai domin su takaita mana bayani na fahimta mai sauri sai suka ce akwai haƙuri na dole, dole ka yi shi. Haƙuri wajen bin Allah, Allah ta'ala ce kai kaza to dolenka. Idan kana son ka sadu da Allah lafiya, dole baka da zaɓi. Allah ya ce kai sallah, dole kai sallah. Ko ana sanyi, ko ana zafi, ko ana rana, ko baka da lafiya, ko kana gadon asibiti zaka mutu, in dai kana da hankali dole kai sallah. Haka nan dole ka ba da zakka, dole kai azumi, dole kai haji idan kana da iko, dole ka girmama iyayenka ko kafirai ne, dole ka kyautata wa mutane ko kafirai ne. Wa'annan umarni da Allah ta'ala ya bayar dole ka yi su. Mai haƙuri ne kaɗai ke iya yi. Mara haƙuri ko ya fara zai gajiya, zai bari. Sa'an nan akwai abubuwan da Allah ya hana, su ma dole ka hannu, dole ko kana so. Sai na ba da misali ɗaya ƙwaya ɗaya cal da zina, wadda yanzu zina ya yi yawa a ƙasa. Shi karan kansa zina bala'i ne babba wadda ke ruso wa jama'a fitina daban-daban. Yau zina ya zama kwalliya cikin al'umma. Kafafen labaran ƙasan nan ga baki ɗaya illa kaɗan zina kawai suke yaɗawa, da rawa da kiɗa, tsaraici, duk shi ake yaɗawa. Hanyoyinmu, kasuwanninmu, ofis ofis ɗinmu, tsaraici, zina. Aka kawo wani irin kwalliyan zina na mace ta yi kwalliya wa kanta wadda ma ba a yi mata ba. An samo tsari daban-daban na jari jiki, ka ganta cikin jama'a a cikin wato ainihin tsaraicinta. To Allah ta'ala ce kallo ma ya hana, kusantan zinan ma ya hana, ba yinsa ba. Amma yau fa da yawa wurare zina ake aikatawa na ido. A cikin Suratul Nur Allah ta'ala ce ka gaya wa muminai, domin ba mai iya wannan sai mumini mai haƙuri, su rintsar da gannansu, su daina kalle-kalle, su daina. Mata ma ka gaya musu su daina. To yanzu ka dubi abin da muke ciki a yau na ƙin bin wannan dokar. Na kaga mata da daddare sun yi layi suna tallan kawunansu kamar biredi. Gobe biredi ma ya fi mutunci, don ana ɗan lulluɓe shi da leda kare sanyi, kare bushe. To irin wayannan duk bala'i ke saukarwa al'umma. To dole sai ka yi haƙuri, ka hana kanka, ka hana duk wanda ke ƙarƙashinka, iya ƙarfinka ka yi na hanawa. Haka nan giba, shi ma ka hana kanka, ka hana wani, sai mai haƙuri zai iya. Sa'an nan abu na uku, ƙaddara. Allah tun kafin ya halicce mu ya ƙaddara abubuwa za su faru. To musulmi dole yi imani da ƙaddara. Wani an rubuto shi talaka ne, ba zai tara duniya ba, ba matsayaci bai da ake faɗi, talaka, fakiri, dan sai fika dukiya da wadatan zuci tun a duniya. Allah ya kaddara ba zai yi kuɗi ba, duk fafutukan da zai yi, in ma ya ƙi Allah ya ce cuwa-cuwa zai, ba zai yi kuɗi ba. Wani kuma babu wani wahala Dama an rubuta shi mai kuɗi ne, ko bai yi cuwa-cuwa ba zai yi kuɗi. Wani an rubuta shi mai mulki ne, wani an rubuta shi masani ne, wani an rubuta shi ɓangaren jikinsa za a samu na ƙasa, yadda Allah ya ba mai canzawa. To ya musulmi zai yi? Sai ya da kaddara. Ba hasada, ba ƙiyayya, ba ruwanka, kana neman ka samu ka sadu da Allah lami lafiya kawai. Ba mai iya wannan sai mai haƙuri. Sai Allah ta'ala ce zai jarrabe mu da mutuwa, da yunwa, da taiwayewa na kayan ita gona. Duk Allah zai jarrabe mu da su. Ya ce to amma mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, yana sane. Kamar wannan bala'in da muka shiga a yanzu, Allah yana sane, mu yi ta yin haƙuri, muna addu'a, muna nisantan zunubai, muna addu'a ga waɗanda abin ya shafa, Allah ya sa sun yi shahada, ga waɗanda suke hannun miyagun mutanen nan, Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo musu fita, waɗannan mutanen Allah ya muna maganin su, duk ai ta yi. Allah yana sane. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya jarrabe shi, mutanen Makka suka aurace musu, ba a saya, ba a sayarwa, ba a cin komai nasu, suka koma ganye, wannan ganye da dabbobi ke ci shi suke ci, sanda suka shekara 3 a cikin Makka. Ga annabi a cikin su sallallahu alaihi wasallam. Ya suka yi haƙuri? Sai ga sun dawo su ne ke mulkin Makka. Saboda haka wannan yanayi da muke ciki, a yawaita istighfari da haƙuri, Allah zai biya mu. Allah yana sane, Allah yana gani. Duk wanda ke da hannu a ciki, ko na sama ko na ƙasa ko na waje ko na ciki, Allah yana sane. A maida al'amari ga Allah. Al'amari ya wuce a nuna wane da wane, a koma ga Allah. Sai haƙuri, ba mai maganin wannan al'amari sai haƙuri. Abu na gaba shine Allah ta'ala ya sa wa haƙuri falala da lada mai yawa. Masu haƙuri, Allah ta'ala ce shi yana tare da masu haƙuri, shi da kansa. Yanzu a ce shugaban ƙasa ya baro Turkiya ya zo ya zauna a masallacin da ya ce duk ɗan masallacin nan yana tare da mu, kuma komai kake so zai baka. Ai sai ka ji yaya, sai ka ji ɗaukaka. To ga na sama mai kowa da komai ya ce in kai haƙuri shi yana tare da kai, me kake buƙata da ba za ka yi haƙuri ba? Allah ya ce yana son masu haƙuri. Allah ya ce zai rahama masu haƙuri. Allah ta'ala ce zai salati ga masu haƙuri. Allah ta'ala ce kuwa masu haƙuri albishir, su ne shiryayyen bayina. Me kake buƙata idan ba za ka yi haƙuri ba? Wani sai a ce haƙuri, ce shi ba zai yi ba sai dai a lahira. Lahira gidanku ne? Ka san me za a yi a lahira? Za ka mu ɗauki haƙuri cikin lamuranmu na gida, cikin lamuranmu na kasuwa, cikin lamuranmu na komai, mu ɗauki haƙuri. Allah yana biyan masu haƙuri ba tare da lissafi ba. Allah ya sanya mu gabaki ɗaya cikin masu haƙuri. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba.